Taron, wanda ya gudana a Jami'ar Northwest ƙarƙashin jagorancin Mai Gari Indabawa, wanda shi ne darakta a makarantar koyar da fim, ya bayyana wannan horo a matsayin wata muhimmiyar hanya da gwamnatin jihar Kano ta shirya domin zaburar da masana'antar fim da ƙarfafa gwiwar masu ruwa da tsaki a fannin.
Yau za mu ci gaba da koyawa 'yan Kano masu harkar fim wa'anda idan sun yi za su ƙaru, sannan kuma gwamnati za ta samu wato kuɗaɗen shiga daga abubuwan da suke yi. Za mu koya mutum 200 sabbin dabaru na yadda za su yi su wato inganta wannan harka tasu ta neman ɗari da kwabo, wato harkar fim. Muna gyara musu abubuwan da muke ganin suna da matsaloli, kamar watakila kamar a hanyoyin da za su bunƙasa ta samun kuɗi, sannan kuma za su gyara yadda ake yin fim ɗin ma yayi kafaɗa da kafaɗa kamar yadda ake yin sa a sauran ƙasashen da suka ci gaba kamar India da America.
A nasa jawabin, Dr. Ibrahim Sani Muhammad, mai ba gwamna shawara kan ci gaban al'umma, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta tanadi tsare-tsare na musamman domin tallafawa masana'antar shirya fina-finai a Kannywood, tare da tabbatar da tsafta da inganci a ayyukanta.
A yau muna ƙaddamar da koyawa matasanmu waɗanda suke sana'ar fim yadda za a yi fim a zamanance, kuma yadda za a yi shi a bisa ƙa'idoji na wannan masana'anta. Ya zamanto saɓanin yadda ake yin harkar fim wani lokaci kara zube, mai gwamnatin jihar Kano tana so ta mai da hankali wurin yadda za a tsaftace harkar fim, yadda za a yi ringa yin harkar fim a matsayin wata babbar sana'a kamar yadda ake yin ta a ragowar ƙasashen duniya. Idan ka ɗauki misali, a America muna da Nollywood, a India muna da Bollywood, a ƙasa kuma muna da ita mata mu ta Nigeria, Kannywood. Kannywood ita ce ta Kano. Muna kuma da Nollywood. Yeah. So mai girma gwamna yana so a tsaftace sana'ar, a ƙara inganta ta.
Shi ma Gali Ibrahim 'Yan Doya, ɗaya daga cikin fitattun jarumai a masana'antar, da jaruma Fati Baffa Bararoji, sun ce wannan wata dama ce ta musamman da za ta inganta ilimin masu sana'antar shirya fina-finai a jihar Kano.
Kullum abin da muke fata kenan, kuma Allah ya kawo shi. Har kullum muna ta ƙoƙarin cewar idan Allah ya kawo wata gwamnati da za ta yi mana hoɓɓasa domin ya sa kafaɗunmu su ɗaga, kuma mu zamana cewar muna yin abun nan bisa inganci na zamani, tunda kullum zamani ƙara haɓaka yake yi. To alhamdulillahi, muna farin ciki kuma muna alfahari da wannan gwamna namu da ya kawo mana wannan makaranta, muke alfahari da ita.
Farin ciki sosai na wannan inganta sana'ar tamu da mai girma gwamnan jihar Kano ya bayar, ya ba da a zo a yi. Ni dai bani da wani abu da zan iya cewa a kai face farin ciki na, ban ma san iya inda zan misalta shi ba. Saboda hakikanin gaskiya, mai girma gwamna yana rawa taka rawar gani ba na wasa ba. Ba mu ne na farko ba, ina jin wannan shine na biyu ko na uku, ban dai sani ba, amma ina jin tsakanin na biyu dai ko na uku. Alhamdulillahi ya.
A ƙarshe, mahalarta horon sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin Kano wajen ƙarfafa masana'antar fina-finai da samar da irin wannan horo, wanda suke ganin zai taka muhimmiyar rawa wajen inganta fasaha, ƙirƙira da samar da ayyukan yi ga matasa da kuma ƙara tsaftace harkar a jihar. Husna Salisu Abubakar a labaran Rahama.